Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa har yanzu tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP abokin sa ne. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tuna da abotarsa da jagoran jam'iyyar NNPP na kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tinubu ya taya Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, murnar zagayowar ranar haifuwarsa, inda ya cika shekara 69 a duniya. Sakon taya murnar na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon shugaban kasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin, kamar yadda Leadership ta rawaito. Bola Tinubu ya taya iyalan Kwankwaso da abokansa da 'yan siyasa abokan hulɗarsa murna yayin da suke bikin wannan rana ta musamman. Shugaban kasa ya yaba da irin gagarumin gudumawa da Kwankwaso ya bayar wa kasa a matsayinsa na jagora a wurare daban-daban da ya taɓa rikewa. Ya tuna cewa Kwankwaso ya riƙe kujerar mataimakin kakakin majalisar wakilai a lokacin jamhuriya ta uku da ta rushe, sannan ya zama gwamnan jihar Kano na tsohon wa'adi biyu. Haka zalika Kwankwaso ya taɓa zama ministan tsaro kuma senata mai wakiltan Kano ta tsakiya, kamar yadda yake a rahoton PM News. Shugaban kasa ya jaddada cewa duk da Kwankwaso ya bar jam'iyyar APC da suka kafa tare ya koma NNPP, har yanzu abotarsu bata rushe ba. Tinubu ya ce irin tasirin Kwankwaso da shaharansa arewa, musamman a Kano, ya nuna yadda ke kaunan talakawa, kuma siyasarsa ta yi kama da marigayi Aminu Kano da marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Shugaba Tinubu ya ce har yanzu Sanata Kwankwaso aboki ne kuma abokin aiki wadda muka yi aiki tare a majalisar dokoki a shekarar 1992, sannan muka sake haɗuwa a matsayin gwamnoni a shekarar 1999, kuma mun yi aiki tare wajen kafa jam'iyyar APC. Ko da yake daga baya ya bar jam'iyyar ya kafa jam'iyyar NNPP, amma har yanzu yana cikin sahun masu akidar kawo ci gaba. Shugaba Tinubu ya yi masa fatan karin lafiya, tsawon rai da ci gaba da hidima mai tsari ga ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.